Allah ya ce wa zakir fa inna dhikra.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce ayi tunatarwa, tunatarwa na amfanin masu imani. A matsayinka na mai imani da kai da cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kai da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ne, sannan babu wani addini da kake ganin karɓaɓɓe a wurin Allah sai shi musulunci. Abin da yake ko da wani lokaci shine ka rinka bibiyar yaya alaƙar ka da Allah, ka yi ƙoƙarin kyautata alaƙar ka da Allah. In alaƙar ka da to bi iznillahi jalla wa ala kana da nasara. Ba ana nufin ka bata da mutane bane, amma abin da ake nufi shine nemi yardar Allah. Yardar bayi wani abu ne wanda ba lalle bane ya samu. In wasu sun soka saboda kana da tausayi, marasa tausayi za su ƙika. Idan wasu sun soka saboda baka da tausayi, masu tausayi za su ƙika. Wane ne za ka
Wannan al'umma ce kamar yadda Allah ya
أخرجت بالله لكان خيرا لهم.
Wanda aka ba haka wannan al'umma muddin suna yin abin da aka siffanta al'umma da shi. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani game da mummuna. Wannan abu, yan uwa masu daraja, shi ke sawa albarka ta zauna a cikin ƙasa, shi ke sawa musulmi ya riƙa jin ɗan uwan shi musulmi a matsayin ɗan uwa. Imani da Allah da kuma al'amru bil ma'ruf da annahyi 'anil munkar shi ke sawa albarka ta sauka a cikin ƙasa. Rishin umarni da kyakkyawa da kuma hani game da mummuna shi ke jawo wa mutane bala'i. Idan al'umma ta ga lalatattu suna nema su yawaita. Mu ji tsoron fitina da idan ta zo ba a zaliman cikin ku ne za su shafa ba. Cewa ba na yi ba dalili ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'a ahadukum al-munkar falyughayyirhu man ra'a minkum al-munkar falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, sai ce wa dhalika adhafu al-iman. Idan ɗaya daga cikin ku ya ga banna, to ya hana ta da hannun shi in yana da ikon hana. A gidanka ne kana da ikon za ka hana, a ma'aikatar ka ne, a ina ne za ka yi tsayatarwa? Inda ba ka iyawa ka yi da baki, idan baki ma ba yiwa ka kyamaci abu a zuci. Galiban wani lokaci sai hamasa za'ida da kama wasu daga cikin mu ya ga banna ya ce zai je gyara ta, alhali bai bi hanyoyin da magabata suka fi gyara. Duk yadda kuke tunanin al'amura sun lalace a yau, wallahi bai kai lalacewa da Annabi isko duniya kai.
Idan Allah kuma Allah ya aiko shi, kuma akan tsarin Allah yake, yana kiran mutane ne akan basira, yana kiran su ne akan hikima. Sai Allah ta'ala ya sa ba inda ba a jin ɗuriyar musulunci. Me ya kai musulunci wancan wuraren a wancan lokacin, a takaitaccen lokaci? Babu hanyoyin
Sadarwa, babu rediyo, babu kaza ba.
Kaza, amma a ko ina ake da wanda Allah ta'ala ya so ya yi sama sai ya yi.
Ko dan uwa ga wanda kuma Allah ya kaskantar da shi sai Allah ta'ala ya
Addini na Allah ne. Duk an yi haƙuri, ba wanda zai haƙuri bai ci nasara ba. Kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa bis sabr wal yaqin tunalu al imamatu fi din. Da haƙuri da kuma yaqini ake samun jagoranci ko shugabanci ko kuma zama babba al'amarin addini. Duk wanda kaji ya ci nasara a rayuwa, to haƙuri yayi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri tare na maƙiya 'yan waje, yayi haƙuri da maƙiya na cikin gida, su ne munafukai, yayi haƙuri da mabiyan shi waɗanda ba suna yi don su cutar da shi bane, wasu saboda jahilci, wasu kuma a abin da suka taho da shi na jahiliya shine.
Ya yi amfani.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli. Allah mai tausayi ne, Allah mai bin al'amura ne a sannu. Allah yana son tausasawa da kuma bin al'amura a sannu. Duk mutumin da zai bi al'amura a sannu, to ko da an riga shi kaiwa, bi iznillahi sai ya kai kuma bisa tabbat. Wani na iya wadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali al-jasad al-wahid idza shaka min udun tasa'alahu idza shaka min udun tada'a lahu sa'irul jasadi bisahari wal huma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mumunai a son junansu da ƙaunan junansu da tausaya wa juna kamar gangan jiki ne guda ɗaya. Idan wani ɓangare guda ɗaya ya yi fama da ciwo, sauran jikin shi ma zai kasa yin barci saboda zafi da yake. Idan da wani abu zai samu musulman Tilaberi, 'yan Difa su rinka ji cewa su ya samu. Idan da wani abu zai samu musulman Bilma, waɗanda suke Damagaram su rinka jin su ya shafa. Saboda mi? Saboda abin da ya haɗa shine addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha iza ahabba ahla baitin adkhala alaihim rifq. Idan Allah ya so mutanen wani gida, sai Allah ta'ala ya shigar da tausayi a cikin su. Shi yasa Annabi sallallahu
فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah, saboda rahamar Ubangiji ne, linta lahum, ka zamanto mai tausayi a gare su. Walau kunta fazzan, da ka zamanto kausa kausa, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya wanda baka da tausayi, fa'fu anhum, za su ma ba daidai ba amma kai haƙuri, kai musu afuwa. Ba ma wai kai musu afuwa ba, sun yi ba daidai ba a matsayinka na manzan Allah suka yi gare ka.
Sun saɓi Allah. Wastaghfir lahum, gafara Allah. Ya fi maka ne. Haka ya kasance.
Zan iya bayarwa domin kare.
Wani masumi ne tun ranar da ma'aiki ya bar na aka rasa
Muddin da sauran rayuwa ba ne da malam.
Lokaci domin ta tafi ba. ‘Yan uwa masu daraja, Allah ta'ala ya gaya mana cewa
Addini nan inda muke idan da za mu ga mutane ke karo al'amara al'amru bil ma'ruf da kuma annahi anil munkar, sai ga wani ya je da laifin an zauna lafiya. Allah ya shi Islam Ibn Taymiyyah ya ce ne wata ka'ida, ya ce fal yakun amruka bil ma'ruf ma'rufan wa la yakun nahyuka 'anil munkar. Yana bugawa wani ya ɗauki kaza, aka mai haji bai ana ko lokaci sake shirya, aka sake zuwa da shi, aka yi mishi, sai wani ya ce akhzahu Allah, Allah ya kunya da shi, Allah wadarin shi, wani irin mutum ne shi. Ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'inu shaytana ala akhi, kada ku taimaki shi na akan dan uwan duk da ya sha giya. Musulunci ko da lokaci ko yake laifi ne ke yaƙa ba mai laifi. Abu Hanifa cikin Libya ya kawo kisa ta wani daga cikin sahabbai, shi ne Abu Darda. Abu Darda ya zo ya sha giya, sauran jama'a suna zagi shi. Ya kalibi alam takunu mustakhriji, yanzu da za ku shi ya fada wata tsohuwar rijiya, ba ku da shi za ku yi ba? Har suka ce mana za ku da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi wannan Abu Darda sahabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la tal'anu, ku daina tsine mishi albarka. Sai ya ce ihmadullah wasallu mashayaniya shi kuma dan uwan ku ne, Allah ta'ala ya yi shi wannan halin da ke. Sai suka ce ala tubiru giya bai ke sha, yanzu kai ba ka ga shi. Sai ya ce la ubiru innama uridu amara idza tarakahu fa huwa akhi. Yace ba shi ke kyama ba, aiki shi ke kyama. Duk lokacin da ya bar wannan aiki ya riga ya zama dan uwa. Yan uwa masu daraja, haɗin kai ya yi wa juna uzuri da kuma ya yi wa juna saɓani dole a same shi, domin Allah ta'ala ya riga ya sanya sashen ya zama to jarabawa ga sashi. Allah ta'ala ya ce wajen Allah ba ga ku ba ku fitna ta zai aka su yau mun sanya sashen ya zama to jarabawa ga sashi, ba ya haƙuri ko za ku ba. Idan za ka haƙuri da ni, ni da kuskure, idan zan yi haƙuri da kai a matsayin ka na mai kuskure, sai mu yafe wa juna, sai mu zo mu tafi. Amma idan ya zama to kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa idza kana kullama ikhtalafa ithnani min al-muslimin, idan ya zama duk lokacin da musulmai guda biyu suka yi saɓani, ta hajara, sai su rabu da juna, ba ruwa na da kai, ba ruwan ka da ni, sai ya ce lam yabqa lil muslimina ismatun wala ukhuwa, sai ya zama to musulmai babu wata dangantaka tsakanin su, sannan babu wani shi da juna ko ƴan wata ga juna. Ƴan uwa masu daraja, sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun saɓani. Mun gani tsakanin Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar, an samu saɓani tsakanin su. Kai bayan tafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har yaki ake tsakanin su, amma gaba ɗaya Annabi ya ba da labarin yaƙin zai faru. Kuma da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda Annabi ya ce za a warware abu, haka ya zo aka warware. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya daga hannu haka ya ce inna ibni hadha sayyid, kuma wannan dan nawa shugaba ne, wa sayuslihu Allahu bihi bayna fi'atayn, kanka ba zai kai ba, amma idan muka haɗu sai Allah ta'ala ya ba mu nasara. Shi yasa ne daga cikin magabata da tsufa ya zo shi zo rasuwa, sai ya tara ƴaƴan shi, ya ce da su kowa ya zo da aswaki da yake aswaki, kowa ya zo da shi, su 10 ne, sai ya haɗa aswakin nan ya daure, sai ya ce ina babban shi, aka ce gawa ne. Ya ce amshi ka karya, ya kama ya yi ƙoƙarin karyawa, bai karya ba saboda ya kasa, sai ya jaye guda ɗaya, sai ya ce ina ƙarami cikin sai ya karya, sai ya ce to wasiyar da nake Duk ƙarfi mai ƙarfi, idan kuka haɗu, yadda babban ku ya kasa karya aswaki saboda sun haɗu, shi ma bai zai ci nasara kan ku idan kuna haɗu. Allah ya fi mai tara da aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ خالد الدفاع، Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya saka da gida aljanna. A gurguje za mu kira fadilatul Sheikh Hamza Lawali ya zo ya gabatar da karatu. Tare da shi akwai Alaramma Abubakar Takila. Kakin Alaramma ya taso,
Mun zo gida kenan.
Amfani da wannan damar mu gayyaci Sarkin Bermu.
Malam, kai tsaye Iyayen Sunna